Idan muna amfani da Facebook ɗinmu muka ɗauko sound na wasu, sai ka ga an saka mana copyright a gaban bidiyon mu, ko kuma a ce maka kuɗin da kake samu akan wannan bidiyon kuna sharing ɗinsa, ma'ana ana raba shi biyu, ana ba wanda ya ƙirƙiri wannan sound ɗin, sannan kai ma a baka wani kaso daga ciki, tunda sound ɗin ba naka bane. A wannan bidiyon zan nuna muku wasu sounds da Facebook suka bayar, waɗanda in dai zaka ɗauke su kai aiki da su, babu copyright, sannan kuma babu wani wanda za ku dinga raba revenue ɗin kuɗinka gida biyu, a tura masa a tura maka. Facebook sun samar da shi ne saboda creators su yi amfani da shi ba tare da sun samu matsala na copyright ba. To, abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Kana shiga, sai ka zo nan sama wajen searching ɗin nan haka, sai ka yi haka, sai ka rubuta business.facebook.com kamar yadda kuka gani na rubuta haka, sai ka yi searching. Kana yin searching zai buɗe maka haka. Ka tabbata ka sa email ɗinka da password na Facebook a cikin browser ɗin. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta AI, kun gani? To, kana duba ga guri da aka rubuta sound collections, kun gani? Sai ka danna akai. Kana danna, sai ka jira zai buɗe. Idan ya buɗe, za ku ga sound ga su nan kala kala. Kun gani? Wayannan duk wanda kake so, nan gurin za ka zo ka taɓa kai downloading. Ga wani guri da aka rubuta kibiya. Sorry, bari in ɗan ƙara zooming. Wannan gurin da aka rubuta kibiya ta download ɗin nan, in kai za ka iya downloading ɗinsa, za ka iya playing kuma ka ji ya yanayin sound ɗin yake, kamar yadda kuke gani haka. To, wannan shine sound ɗin da Facebook suka bayar. Duk wani sound da yake nan gurin za ka iya amfani da shi. Suna.